Kin yi shafe-shafe ne na mai irin cewa sai na yi fari, sai ya zamanto jikin ya canza, nan Coca Cola, nan Fanta, nan kaza, nan kaza. To wannan ganyen da zan faɗa sai ki jajjaga shi, sai ki kwaɓa, sai ki shafa. Duk inda ya yi wannan dabbara dabbara, nan ya yi baƙi, nan ya yi kore, nan ya yi ja, to duk zai haɗe. Sai kuma in halinki ne gaba kin ƙara zuwa ki sai man kwailin ko man bleaching ki ce ke dole sai kin zama fara. Wato fara ko mayya ce ke dai ki zama fara. Wannan kenan. Ƙuraje ne kake fama da shi, ka je ka yi aski, duk lokacin da ka yi aski da aska sai ƙuraje su fito maka ɓula-ɓula, kai ma ka jajjaga wannan ganyen, jajjaga shi ka kwakkwaɓa shi ka shashafa. Ƙuraje ne na pimples wanda suke fito maka a fuska ɓula-ɓula masu ruwa, su fasa wani lokaci ka ga ruwa yana fitowa kamar ɗiwa. Shi ma wannan ganyen za ka yi amfani da shi ka jajjaga shi ka kwaɓa shi ka shafa, zai warke cikin yardar Allah. Ƙananan ƙuraje ne masu ƙaiƙayi da suke feso ma yara a wuya ko a jiki, a kwaɓa wannan ganyen da kuke gani, a kwakkwaɓa shi a daddaka shi sai a riƙa ɗiba ana shashafawa. Duk wani ƙuraje idan maƙero ne a guri a kankare shi, wannan dafara na shi wannan maƙero a kankare, sai a kwaɓa wannan ganyen sai a shafa. Ƙazuwa ce a wanke ta kamar yadda aka saba da sabulun salo, sai a kwaɓa wannan ganyen a shafa. Kai duk wani abu da ya shafi fata, kai ko yawan ƙaiƙayi ne kake ji a jikinka, ka kwaɓa wannan ganyen da kuke gani ku shafa. Ga nan duka a gidajen ku kun dasa, ga nan ba wahala gare shi ba, sai dai kawai mu roƙi Allah, Allah ya ba ku ikon yi. Menene wannan? Shine ganyen ayaba. Wannan ganyen da kuke gani na sa hoton shi, ganyen ayaba shi za a samu. A ɗibi ɗan daidai, tunda kun san shi babba ne kamar tabarma, to sai a ɗan ɗebo daidai wanda za a kwaɓa, wanda kai ka san iya matsalarka, ke kika san yawan matsalarki, kai kika san yawan matsalar ƙurajenki, to yadda kuma za ki ɗebo ganyen daidai gwargwado, sai a jajjaga shi a kwakkwaɓa shi ko a daddaka shi, ya kwaɓe sai a ɗiba a shashafa. In Allah ya yarda ki ci gaba da shafa wannan ganyen, ka ci gaba da shafa wannan ganyen tsawon mako 2, sati 2. In Allah ya yarda waɗannan ƙurajen ko wasu iri ne, in Allah ya yarda sai sun mutu. Idan kuma na ƙamosani ne ko na sanyi, to ana buƙatar ka samu maganin sanyi ka sha domin su ƙara fitowa. Idan kana shan maganin sanyi za su yi ta fitowa ne, to suna fitowa kana kwaɓa wannan kana shafawa za su riƙa mutuwa. Burinmu shine kullum mu binciken mu gano mu faɗa muku, ko kuma sai mu roƙi Allah, Allah ya ba ku ikon haɗawa. Idan kuma kuka haɗa aka samu nasara, aka samu abin da ake so, to da Allah idan ka ji mai irin waɗannan matsalolin naka ko kin sami mai irin waɗannan matsalolin naki, ke ma sai ki faɗa sai su haɗa. Mun yi musharaka da ku a wajen lada. Muna roƙon Allah ya inganta mana lafiyar mu, ya azurta mu duniya da lahira, ya haɗa masoya da masoyi, ya sa mu zauna lafiya da iyalanmu da 'ya'yanmu, ya mana albarka, ya shirya mana da zuriyarmu musamman a wannan zamani.